بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. بايك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan makaranta mai albarka ta Ummu Salama da kina Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 5 ga watan Ramadan shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo da 17 ga watan 4 miladiya ta 2021. In Allah ya da za mu tattauna akan, kamar yadda muka alƙawari, za mu dinga tattaunawa akan wasu mas'aloli daban-daban wanda suka shafi rayuwar mace a zamantakewarta da ubangijinta ko kuma zamantakewarta a babin ibadarta. Za mu tattauna akan mace ta gari abun koyi. Za mu ji waye ce mace ta gari wadda kuma take zama abun koyi, ya kamata a yi kwaikwayonta. Wani irin halaye ne mace za ta sifanta da shi? Idan ta sifanta da shi ya zama ta zama cikakkiyar mace ta gari. Kuma sannan wace irin mace ce wadda idan tana da waɗannan sifofin ya kamata zamanto abun koyi a cikin al'umma? Ba kowace mace bace dan kasantuwarta mace ko dan kasantuwarta musulma shikenan za a ce ya kamata ki yi koyi da ita, ko kuma ya kamata a ce wannan ta zamanto mace ta gari. Kafin mace, malamai suka ce kafin mace ta cika sharuɗan zamanta mace ta gari wadda za ta zamanto abun koyi a cikin al'umma, dole ne malamai suka ce sai ta cika sharuɗa guda 17. Wannan ana maganan macen da take da aure ko wadda take da nufin yin aure. Idan kina da aure, to wayannan sifofin za su taimaka miki wajen zama cikakkiyar mace ta gari. Bayan kin zama mace ta gari kuma abin ayi koyi da ke, mata yan wanki za su so su yi koyi da ke, sannan ƴaƴanki kuma su ma za su yi koyi da ke, sannan kuma za ki samu madogara kyakkyawa a cikin rayuwarki. Allah maɗaukin sarki zai rayuwar aurenki albarka. Abu na fari da ake so mace ta zama ta sifanta da shi, malamai suka ce shine ta zamanto mace mai cikakken tsoron Allah. Mace ta zamanto mai tsoron Allah. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa inna akramakum indallahi atqakum. Allah yake cewa mafi daraja a wajen Allah, mafi martaba a wajen Allah a cikin ku shine wadda ta zamanto tana kiyaye dokokin Allah. Abinda Allah ya ce ta yi tana yi, abin da Allah ya ce ta bari tana bari. Sallolinta guda biyar ba ta taɓa yin wasa da su. Za ta tashi ta yi sallah asubahi a lokacin da ake so a yi sallah asubahi, ba ta sallar safiya, sannan ba ta jinkirta azahar sai lokacin la'asar ya yi, kuma sannan ba ta jinkirta la'asar sai magariba ya yi, ba ta haɗa azahar da la'asar a lokaci ɗaya. Sannan ba ta yin wasa da sallar magariba, ba ta wasa da sallar isha'i. Idan Allah maɗaukin sarki ya ba ta dama, tana ƙoƙarin ta ga ta kiyaye sallolin rawatib, misali na filfiyu da muka sha magana a kansu. Wato za ta dinga yin sallah asubahi, kafin ta yi sallah asubahi za ta yi nafila raka'a biyu, shine muke cewa salatul rakatanil fajri. Sannan kamin ta yi azhar za ta yi raka'a huɗu, bayan ta yi azhar za ta yi raka'a biyu, bayan ta yi magariba za ta yi raka'a biyu, sannan bayan ta yi isha'i za ta yi raka'a biyu. Idan kika haɗa wannan lissafin zai baki lissafin raka'a guda 12. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk macen da ta kiyaye wa'annan, Allah madaukin sarki yana gina mata gida a aljanna. Duk lokacin da kika yi wannan raka'a 12 a yini, to Allah madaukin sarki ya gina miki gida a aljanna. Da haka mace da za ta zamanto abun koyi ita ce mata da take kiyaye rawatib. Idan Allah kuma ya bata dama tana yin sallan walaha, ita ce sallar da ake bayan fitowar rana kamar yanzu hakan nan. To zaki sallan walaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan macen da ta kiyaye sallan walaha za ta zamanto mai yawan komawa ga Allah. Shi sa manzo Allah salatul awwabin, sallar bayi masu komawa ga Allah.
Don haka ana so a ƙa'idan musulunci ya zama mace tana da tsoron Allah ƙwarai da gaske. Da ganin idanki, da ganin idan mijinki ko ganin idan mahaifinki, da yana nan da baya nan ba kya canza alaƙarki da Allah, da yana nan da baya nan ba kya canza alaƙa tsakaninki da shi. Abinda Allah ya ce ki a kore yaushe shine ya zaki ki kota a wajen Allah, ya zaki kada ki fada cikin haɗari tsakaninki da Ubangiji. Da haka abu na farko da ake so shine mace ta farko, a hali na farko da ake so mace ta sifanta da shi, ta zamanto mace mai tsananin tsoron Allah. Mun gane wannan? Abu na farko, ki zamanto mai tsananin tsoron Allah. Sannan kuma ana so a kore yaushe mace zama tana bibiyan me za ta yi ta faranta ubangijinta rai, me za ta yi wadda ba za ta saba ubangijinta ba. Shi yasa kyakkyawar mace da take rayuwa rayuwa mai inganci ita ce matar da a koda yaushe take ƙoƙarin kusantar Ubangiji da abin da ta san zai kusantar ta zuwa ga Allah. Ya zana azumin Ramadan, a bayan Ramadan akwai azumin muka na nafila, akwai sitta Shawwal, akwai azumin Tasu'a da Ashura, akwai Litinin da Alhamis, akwai ayyamul bid. To mace ta gari ta ƙwarai wadda take so ta kyautata alaka tsakaninta da Allah, za ki ga tana yin azumin nafila domin ta kusanci ubangijinta. Abu na biyu a halin mace ta gari wadda za ta zamanto abun koyi a cikin al'umma, ana so ta zamanto idan ta tashi auren zaɓen miji, idan macen da ba ta da aure ne sai ta tashi za ta zaɓi miji, to ana so kada ta kalli wani abu a farko. Farko abin da ake so ta fara duba shi, ta duba addinin wanda zai aure ta. Allah ya sa mun gane. Shi yasa manzo Allah ya ce za ta kun man tardaina dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Manzo Allah yake cewa idan namiji mai addini ya zo neman aurenki ko ya zo neman auren yarki, to manzo Allah ya ce ku bashi auren ƴaƴanku. Idan ba ku yi haka ba, wata fitina mai girma za ta faru a doron ƙasa da kuma ɓarna babba. Da haka abin da ake so shine duk lokacin da namiji ya zo aure ki, idan dai baki da aure, to kada ki duba yana da mota, yana da kuɗi, yana da gida, ma'aikacin gwamnati ne, ɗan kasuwa ne, duk wannan ba laifi ba ne a musulunci. Amma farko abin da ake so ki duba shine addininsa. Idan ya zamanto yana da addini, komun rashin arzikinsa kuma komun arzikinsa zai riƙe ki amana. Shi yasa duk malaman duniya sun yadda babu abin da mace take so a rayuwarta sama da ta ga an riƙe ta hannu bibbiyu, ana ba ta kulawa, ana kiyaye mata duk abin da zai cutar da ita. Shi yasa malamai da suka kalli mace suka ce rayuwar ƴa mace daidai take da rayuwar jariri a hannun mahaifiyarsa. Kin ga yaro jariri in yana gaban mahaifiyarsa, daga yayi kuka so yake mamashi ta me ta ɗauke shi. To shi ita mace a rayuwarta haka take so ta zama a hannun namiji. Daga tayi is, mijinta ya tambaye ta me yake daminki, me kike so, me ba kya so. Ko kullum ƙoƙarin mijinta, kullum ita burinta a wajen mijinta ta ga yana ba ta kulawa ta musamman. Shi yasa mace, duk mace buƙatar ta shine ta ga yadda mijinta zai dinga ba ta kulawa yafi irin kulawar da yake ba wa ƴarta jaririya ma. Idan mijinta yana nuna mata so, yana nuna wa ƴarsa ƙarama soyayya sama da wadda yake nuna mata, mama sai ta fara kishi da ƴarta. Za ta na ganin irin wannan soyayyar ni ya kamata a wa ba ƴata ba. Da haka shi yasa mace abin da take buƙata irin wannan samun irin wannan garaɓasar ba za ki same shi ba sai a hannun mutumin da yake da addini. Amma idan mutumin da bayi da addini ne, za ki ga koda kina cin dukiyar, koda kina cin kuɗin a gidansa, ba za ki samu kulawa irin wadda duk mace take so a rayuwarta ba. Allah sa mun gane wannan. Shi yasa aka ce idan za ki auri namiji, to ki saki bincika tukunna ki ga wannan mutum mai addini ne. Ya ake gane mutum mai addini? Shine mutumin da yake da tsoron Allah. Iya kiyaye dokokin Allah yana yi, abin da Allah ya ce yayi yana yi gwargwadon hali, abin da Allah ya ce ya bari yana bari gwargwadon hali. Wannan mutumin to ya zama to mai addini. Ibadarsa bayi da matsala, mu'amalarsa bayi da matsala, zamantakewarsa yana ƙoƙarin bin karantarwar Allah da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana so idan zaki auri namiji, bayan kin duba addinin sa, ya zamanto mutum ne mai nagartacciyar aƙida. Abin da ya ƙudure a ransa bai ƙudure wani abin da zai tada miki hankali a zamanki da shi a matsayinki namiji ba. Yanzu duk mijin da yake da wata aƙida mummuna a zuciyarsa, wadda zaki zai na ga nuna miki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya kamata ya zamanto annabi ba, to wannan mijin idan ke kina zo da shi, ya kike ganin zaki rayuwa da shi? Dole ya zamanto mijin da zaki aura yana da kyakkyawar aƙida a zuciyarsa, abin da ya ƙudure ya ƙudure abu mai kyau, kuma ya dinga ta aikata aiki mai kyau.
Abu na uku da ake so mace ta gari ta sifanta da shi, musu magana mana. Mace ta gari ta sifanta da shi shine ana so ta dinga nuna wa mijinta da take rayuwa da shi, duk mace ta ƙwarai ana so duk mijinta, duk lokacin take zaune da mijinta, ana so ta dinga nuna masa soyayya mai zurfin gaske. Shi yasa malamai suka ce asalin mace wadda take so ta ribanci zamantakewa da mijinta ita ce matar da ko da san da take wa mijinta bai kai so na ƙololuwa ba, a zahiri ta dinga nuna masa san da take masa ya wuce san da yake cikin zuciyarta. Wato abin da ake nufi shine, misali yanzu a zuciyar kina son mijinki kaso 50 ne cikin 100. Kenan san da kike masa rabin zuciyarki ne, bai mamaye zuciyarki duka ba. To idan zaki nuna masa shi a fili, ki dinga nuna masa san da kike masa ya ma wuce zuciyarki gaba ɗaya. Da haka ke rayuwarki gaba ɗaya ta mijinki ce. Ki zamanto cikakkiyar ƴa mace da a koda yaushe mijinki zai tabbatar da kina son sa, kina ƙaunar sa. So kuma ba so na lagalaga ba, so mai zurfin gaske, so na gaske. Ki dinga nuna masa cewa san da kike masa ma yafi san da yake miki, kuma koda wannan ba gaskiya ba ne. Shi yasa mace da aka aura mata mijin da bata so, kuma ta yadda za ta zauna da shi, hikimar da malamai suke bata shine a lokacin da ta yadda za ta zauna da shi, to ta dinga nuna masa cewa yanzu fa an zo an wayi gari san shi take yi ba ƙinsa take ba, kuma san da take masa an zo an wayi gari ya wuce ma san da shi yake mata, wanda shi yana son ta, ita ba ta son shi aka yi auren, yanzu an wayi gari ita take son sa, san da take masa ma ya fi san da yake mata. Wannan sai kiga ya jawo hankalin mijinta gare ta, kuma ya dinga mata gata fiye da ita ma take tsammani wajen sa. Allah ya sa mun gane. Shi yasa malamai suka ce mu'amala tana iya sa ƙiyayya ta koma soyayya. Kyauta tana iya sa ƙiyayya ta koma soyayya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tahadu tahabu, a dinga yin kyauta za a samu soyayya. A lokacin da mijinki ya aure ki ba kiya son shi, ko aka aura miki miji kin san baya son ki, amma ke kina son sa. Kina kin ga a nan yanzu amma mijin auren dole ba? A'a, idan aka aura wa namiji mace ba ta son shi ba, an mata auren dole ba? Shi kuma namiji sai maman shi ta ce ga wannan yarinyar ka aura, doka nake baka, sai yadda ya aure ta, yanzu auren me aka masa shi? Auren dole ba? Idan baya son ta, zunzurutun biyayya da nuna masa so mai zurfi da kuma nuna cewa ita rayuwarta gaba ɗaya ta yadda ta bashi duka, rayuwarta tashi ce, san da take masa ko ya ce baya son ta ba za ta yi rabuwa da shi ba, tana kyautata zamantakewa da shi, tana kiyaye abin da yake so, tana kiyaye abin da baya so, za a zo a wayi gari kuma yana son ta. Wannan abin ya sha faruwa babu adadi. Akwai wanda ya ce min ya auri mata, biyayya yawa yayansa amma baya son ta, baya ƙaunarta, amma yawa yayansa ne biyayya ya aure ta. Yace amma saboda kyawun halinta da kyawun zamantakewarta, ya ce sai da aka wayi gari yana son ta fiye da yadda ita take ma son shi din. Amma ita da ma an yi auren tana son shi. To abin da yasa malamai suke faɗin haka shine soyayyar da zaki nuna mijinki da san da zaki nuna mijinki yana ƙara son ki a zuciyar mijinki. Sannan ana so a koda yaushe abin da suka shafi abubuwan duniya na zamantakewa, abubuwan da suka shafi abubuwan duniya na zamantakewa, kina nuna fifikon so buƙatar mijinki akan buƙatar ki ke. Wannan abu ne na duniya, ki dinga nuna cewa ke kin fi son mijinki ya samu akan ke ki samu. Shi yasa na sha baku shawara, idan mace tana so ta samu soyayyar mijinta, ta daure ta yi adashin wata 10, ta tara kuɗin ta 40,000 ta ɗauka ta bashi. Sosai ma kuwa. Wannan kuɗin da zaki bashi idan bayi da jari, yayi jari da shi, wallahi ba ran da ba zai miki addu'a ba. Okay, akwai abin da kuke jin tsoro ko? Jari yayi ƙarfi ya miki kishiya. To ana so ya zama a koda yaushe mace tana nuna mijinta cewa abubuwan da ta fi gabatar da buƙatunsa akan buƙatunta. Wannan haka ake so mace ta gari ta zama. Allah ya sa mun gane. Misali yanzu a Ramadanan nan, idan mijinki ya ce me zaki mana, sai kika ce ni dan wake nake so, sai shi kuma ya ce to babu laifi ki dan wake, amma ni a raina alal nake so. To in ya fita, idan kina so ki more shi shine idan ya dawo ya tarar da me, yanzu kin ga kin fifita buƙatarsa akan buƙatar ki, to wannan sai ya sa ya ji ya ƙara son ki a zuci saboda kin haƙura na kin ɗauki nasa. Sannan a zaman ki da mijinki, duk shekarunki da aure, Duk tsufanki da aure, in dai ke matar aure ce, to ana so ki dinga taimakawa mijinki wajen abubuwan da za su kai shi aljanna. Me yasa malamai suke faɗin haka? Malamai suka ce mace a gidan aure, mace in dai tana da aure, ita ce jagoran mijinta, ita ce jagoran ƴaƴanta, kuma ita ce jagoran kanta da kanta. Allah ya sa mun gane. Da haka a lokacin da take ɗaura ƴaƴanta akan hanyar tafiya aljanna, a lokaci guda ma tana ɗaura mijinta akan hanyar tafiya aljanna. Idan sallah asuba yayi, za ta tashi ta ce ta wani tashi, me wutirin mu kafin alfijir ya fito. Ƙarfe 4, 4:15 sai ki tashi, sai ku yi wutirin ku raka'a uku ko raka'a biyar, sai ku zauna. Idan alfijir ya fito kuma sai ku rakatai alfajir. Idan lokacin sallah asuba yayi, sai ki tashe shi tafi masallaci. Idan kuma mijin da baya iya tashi qiyamul layl ne, to idan sallah asuba ta yi, ki tashi shi tafi masallaci sallah asubahi. A koda yaushe ana so ki dinga taimakawa mijinki da abin da zai kai shi aljanna. Wannan zai sa ki da shi ku yi tarayya a gidan aljanna. Da haka wannan zai sa ki zamanto abokiyar zama mafi alkhairi. Duk namijin da matar shi take ɗaura shi akan hanyar tafiya aljanna, duk masifarsa, duk ganin da yake bata masa daidai ba, wallahi yafi kowa sanin cewa irin wannan matar samun ta yana da wahala. Allah ya sa mun gane. Da haka mata ku dinga taimaka miji mazajen ku wajen bin Allah. Abu na huɗu da ake so a wajen mace in tana so ta zamanto abun koyi, ana so ta zamanto mai cika alƙawari tsakaninta da mijinta. An gane? Mai cika alƙawari tsakaninta da mijinta. Duk abin da kika sani kin ɗaukan wa mijinki alƙawari, matuƙar wannan abin ba sabon Allah ba ne, to daure ki cika. Allah ya sa mun gane. A lokacin da kafin mijinki aure ki, zai yi kin masa alƙawarurruka da yawa. Ai idan Allah ya sa muka yi aure, kullum in har Allah ya sa muka yi aure, kullum da safe sai na goye ka. Idan ka dawo da yamma kullum sai na goye ka. Ko kika masa alƙawarin cewa ba za ki dinga masa lattin abinci ba, ko kika masa alƙawarin cewa za ki na wanke masa tufafi, ko kika masa alƙawarin cewa za ki na masa kaza, ko kika ce masa ka gani dama ma'aikaciya ce. Na ga mace irin haka tana aiki, ta ce wani wanda zai aure ta yana da ƙaramin ƙarfi. Ta ce kwantar da hankalinka, ni ba ina aiki ba. Yace kina aiki. Ta ce albashi na ba ya kai 100,000 ba? Yace eh. Ta ce kwantar da hankalinka, duk abin da ya shafi cefane na gida, kai kawai abin da nake buƙata wajenka shine ka kawo mana kayan abinci, amma abin da za a siya na kayan miya, na naman miya, duk abin da ya shafi abubuwan sarrafawa ni kuma na ɗauki nauyin su. An yi auren bata wuce 'yan watanni ba ta dina. Yanzu wannan zai sa mijinta ya ji yanzu ya tsane ta ko ba zai tsane ta ba? Saboda ta yi alƙawari ta mi ta karya. To duk abin da kika san kin yi alƙawari tsakaninki da mijinki a lokacin da yake kafin ku yi aure ko kuma bayan kun yi aure, daure ki dinga cika wannan alƙawarin. Cika alƙawarin yana ƙara samun miki so da ƙauna tsakaninki da mijinki. Sannan ana so ki dinga nuna wa mijinki cewa shine jagora a gida, ba ke bace jagora. Duk lokacin da aka wayi gari mijinki yana cewa a yi wannan, ke kuma kina cewa kar a yi. Yanzu sarakuna nawa ne a gidan? Biyu. Yanzu naki za a ɗauka na a yi ko nashi za a ɗauka na a bari? To shi yasa malamai suka ce ana so a gaban 'ya'yanki, a cikin gidanki, ki dinga nuna wa mijinki cewa kai ne fa shugaba, abin da ka faɗa shine zai yi aiki. Wannan mijinki ya ga wannan gatan a wajenki, ya ga wannan alfarmar a wajenki. ‘Ya'yanki su fahimci cewa ubansu shine asali, su gaba ɗayan su reshe ne. Idan yaro ya kawo miki gulmar babansa, sai ki gwabe shi, ki ce kai da ka zo ka same mu tare da shi zaka kawo min gulmarsa? Da haka a koda yaushe zaman mijinki shine tushen gida, kowa da yake gidan shi reshe ne. Ke ma zaman ki a gidan albarkacin mijinki ne, inda ba mijinki ba za ki zauna a gidan ba. Da haka ƴaƴanki ma su fahimci cewa ubansu fa su ne shine tushe, su kuma rassa ne. Da haka wannan zai sa ki dinga nuna mijinki so sama da san da zaki dinga nuna ƴaƴanki, ki dinga nuna mijinki kulawa sama da kulawa da zaki dinga nuna wa ƴaƴanki. Da wannan malamai suka ce ba daidai ba ne. Da wannan yasa malamai suka ce na daga cikin kuskuren matar Bahaushe. Wannan mata ne suka yi rubutu kan matan Najeriya. Suka ce na daga cikin kuskuren matar Bahaushe, daga lokacin da ta fara girma ita, ƴaƴanta suka dan fara girma, to tana da wata ka'ida. Sai ta mai da ayyukan da yake kanta ita a matsayinta na matar aure, matar mijinta, sai ta ɗauka ta ɗaura wa ‘yarta. Ko muna ganewa? Idan miji ya zo gida, sai ki ji ta ce, je ki zuba babanku abinci.
Asali yanzu a zuba abinci a kai wa miji aikin waye? Aikin matar aure ko ƴar ko ƴar baba? Matar aure. Idan miji zai yi wanka sai ki ce kai baban ku ruwan wanka banɗaki. Yarsa yanzu ta zama to ita take aikin ki, ita za ta kai ruwan wanka, ita za ta kai masa abinci, ita za ta kai masa ruwan wanke hannu, ita za ta kai masa komai. Malamai suka ce wannan abin a zamantakewa tsakanin ma'aurata, malamai suka ce ba daidai ba ne. Wannan abin da kike, ƴaƴanki suna koya. An gane? Kuma ƴaƴanki ba za su na ganin daraja da ƙimar mahaifinsu ba, saboda ki a matsayinki na matarsa baki aikin da shine aikinki ba. Da haka idan aka tashi zuba abinci, ƴaƴanki su gane cewa babanku mijina ne, da haka ke zaki ɗauki abinci ki kai masa, ruwan sha ki zaki kai masa, ruwan wanke hannu ki zaki kai masa. Allah ya sa mun gane. Wannan yasa malamai suka ce ƴaƴanki za su fahimci cewa babansu ne tushe, babansu shine jagora a gida, kowa a ƙarƙashin sa yake. Sannan abu na biyar, nan alfarmar wadda ba mata bai kamata sai ba, to ba za ki yi shi ba. Allah ya sa mun gane. Duk wani alfarma na zamanki a matsayinki na matar aure, ya zama in dai kina da aure to zama ba za ki yi shi ba. Akwai abubuwan da daga an gani an san ke ta alfarmar aure ba. Shi yasa ba daidai ba ne. In dai ke matar aure ce, ya kamata a ce idan zaki fita to ki tambayi mijinki. In dai zaki fita ki tambayi mijinki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa duk matar da ta fita gidan mijinta ba da izinin mijinta ba, Allah madaukin sarki ya tsine mata albarka. Ko karatun nan kika zo, in dai ba da amincewar mijinki ba, ba da yaddan mijinki ba, to Allah madaukin sarki ya tsine miki albarka. Yanzu zaman da kike a nan a tsine kike zaune. Wallahi zaman ki ba a tsine kike zaune. Da haka dole idan zaki zo karatu ko ina zaki je sai kin tambayi mijinki. Idan mijinki ya yadda sai ki tafi, idan bai yadda ba sai ki ce to wani tunda baka yadda in je karatu ba, kai yaushe za mu samu lokaci ka dinga koya min irin wayannan bayanan da muke duk sai ya zauna shi sai ya koya miki. Idan Qur'ani sai ya zauna ya koya miki. Idan ba zai iya ba to sai ki ce to ka bar ni in je makaranta in koya. Da haka haramun ne matar aure ta keta alfarmar aure, ta leƙa waje, ta kalli kan layi ba da izinin mijinta ba, haramun ne. Haramun ne ki yi magana da wani wadda ba muharramin ki ba, haramun ne ki yi magana da shi in dai ke matar aure ce. Sai dai idan an samu dalili mai ƙarfi a shari'a wadda babu yadda za a yi, to a nan ne yake halatta. Amma ba haka ba, matar aure ana so ta kiyaye alfarmar aurenta. Sannan abu na gaba ƙarƙashin wannan gabar, malamai suka ce ba a so a matsayin ki na matar aure ki dinga tona asirin gidanki. Akwai matar da yadda kika san BBC ko Voice America haka take. In dai ta zo gidan biki ta zauna, ai mijina ya siya min firiji, ai mijina ya siyo min atamfa, ai mijina ya samu kaza a kasuwa, ai mijina ya yi kaza. Zamantakewar ki da mijinki, alaka tsakaninki da mijinki, zamantakewar ki ta aure, malamai suka ce ba abin da zaki dinga tona asirin sa ba ne. Su kiyaye sirri tsakanin ma'aurata wani abu ne mai daraja. A lokacin da kika tona asirin alkhairi da ya samu, in ya samu musiba ma haka zaki dinga zuwa kina tona fa. Wallahi gidana kwana 5 ba mu dafa abinci ba. Eh, yadda kika faɗi alkhairin haka zaki zo ki dinga yaɗa sharrin ma. Shi yasa malamai suka ce ana so ki dinga kiyaye asiri tsakaninki da mijinki. Sannan ana so matar aure ki kula, kada ki yadda ki sakacin da wata za ta shigo miki rayuwar aurenki ta tarwatsa miki rayuwarki. Kar ki yadda ki buɗe wannan ƙofar. Idan kika samu wata munafuka a anguwa, wance ni wanne mijinki ko eh, ta ina yake biya ta layi kaza, to na ga fa yana gaisawa da yarinya kaza, wannan za ta lalata miki rayuwar aure ne fa. Duk lokacin da wata za ta kawo miki gulman mijinki, za ta kawo miki gulman abokanan zamantakewarki, ko ta kawo miki gulman kishiyarki, to abin da ya kamata ki kula shine wannan mata so da ke ta kashe miki aure. Nawa nawa aka yi mace za ta dinga kawo miki gulman mijinki, ta kashe miki aure, ta zagaya ta aure mijin? Nawa aka yi? Nawa aka yi? Akwai matar da ta kashe mata aure kuma ta zagaya ta aure mijin, ta ce wance dama abin da zaki ta ce to ba na ga ki baki da hankali ba, yanda maza suke tsada yanzu har zan baki labari ki ɗauka. Da haka ni idan matan huɗu ne ma duk abin da zai ma an yi aure ne je ni miji kawai nake nema. Da haka ƴan uwana mata ku kula, duk wanda ta kawo miki gulma ko ta kawo miki wani magana akan mai gidanki, wallahi sa hankalinki, so take ta lalata miki rayuwarki. Allah ka rufa mana asiri. Sannan abu na shida, ana so mace ta zama ta iya magana. Akwai matar da da maganarta da barin markaɗe iri ɗaya ne. Kusan barin markaɗe ba? Ba kyan gani ba? To akwai matar da maganarta da barin markaɗe ɗaya ne. Akwai matar da ita bata iya magana ba. Bai wuce sati 2 ba wani bawan Allah yake ban labari ya ce wallahi malam, Ni dai matata Allah ya sa tana da halin ƙwarai, in dai halin kirki ne masha Allah ba ta da matsala. Yace amma matsala ta da ita shine kaga ba ma magana da ita, ba ma hira. Tsakaninmu da ita sai dai ce kuɗin cefa ne sai in bata, saƙon kaza sai in bata. Nace me faru? Yace malam bata iya magana ba. In dai za mu hira minti 10 to sai ta bata min rai. Ita bata iya magana ba a rayuwarta. To ana so idan baki iya magana ba ki koya. Idan ba za ki iya koya ba to ya zama shirinki tsakaninki da mijinki ya fi miki alkhairi. Idan kuna magana ya ce miki wance an yi kaza an yi kaza, ki ce eh, ba yi kaza ba ki ce a'a. Ya baki a magana ki ce kawai. Dan kin yi magana zai iya zama masifa. Shi yasa aka ce mace, malamai suka ce mace ana so ya zamanto tana da hulwatul lisan. Yanzu kun ga Gadat Muhammad Sa'id, wannan mai littafin da nake karantawa mace ce, ta ce ana so mace ta zama tana da hulwatul lisan, tana da zaƙin harshe. Hulwatul lisan, me ake ce hulwa ba zaƙi ba? Ta ce ana so mace ta zama tana da hulwatul lisan, harshen mace zama yana da zaƙi. Ta ce bai kamata mace tana magana ta dinga magana kamar injin markaɗe ba, tana magana tana tsorata miji, ko tana magana kamar jege na tafiya, ba halin mace ba ne. Ko kuma tana magana tana tsorata ka, tana magana tana tsinka ma zuciya, ba a so. Ana so mace ta koyi yadda za ta dinga lankwasa harshenta. Tana da R a nemi R a rasa, tana da S, S ta mata tajwidi. Idan tana magana yadda kika san tana karatun Qur'ani, magana ta akwai tajwidi, akwai iqlabi, akwai gunna, akwai duk a cikin maganganunta akwai. Idan tana magana da mijinta a gane cewa da mijinta ke magana. Shi yasa malamai suka ce dole mace ta koyi iya magana. Idan za ta yi magana da mijinta ba a so ya zama muryanta yana sama da muryar mijinta. Wannan matar jaka ce. Jaka ce mana. Yanzu mijinta yana magana a hankali, wance kin gama abincin ne? Ban gama ba. Yanzu wannan da muryarta da muryar mijinta dan Allah wane ne a sama? Yanzu wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Shi yasa aka ce mace dole ya zama muryarta ya zama tana ƙasa da muryar mijinta. Idan za ta masa magana a kore yaushe ta dinga masa magana cikin ladabi. Duk yadda za su yi faɗa da mijinta, duk yadda za su yi rigima, kada a samu mijinta yana faɗa tana faɗa. Shi yasa malamai suka ce akwai kalmar da idan mace ta riƙe ta mori zamantakewa na aure. Kai ko da wasu da ba su da aure, idan kina soyayya da namiji, in kika riko da wannan kalmar to kin ribata. Wace irin kalma ce? Malamai suka ce ba za ki yi amfani da kalmar ba dole sai kin cire girman kai. Mun gano sannan? Ba za ki iya amfani da kalmar ba sai idan ke mace kin cire girman kai. Shine kalmar ka yi haƙuri. Duk macen da take da girman kai ba za ta iya kore shi ta dinga ba mijinta haƙuri ba. Za ta ce kai da Allah da Allah an baka haƙuri ka ƙi ka haƙura, duk abin da za ka yi ma ka je ka yi. Girman kai ne yasa ki gagara ba da haƙuri. Shi yasa aka ce daga miji mace ta ɓata mijinta rai, in dai mace ta gari ce to sai ta ce masa ka yi haƙuri ba zan sake ba. Shikenan magana ta ƙare. Duk zuciyar namiji malamai suka ce in mace ta ce masa ya haƙuri ta riga ta karya masa lago. Allah ya sa mun gane. Ana so mai zama tana da hulwatul lisan, harshenta ya zama yana da zaƙi. Sannan kuma tantaqil kalam, idan za ta yi magana ana so ya zama sai ta tace maganar. Kada ya zama to magana ki kaman tumbuɗi, daga ta zo kawai fitarwa zaki, ko kaman amai daga ta zo fita za ta yi. Ki tauna maganar ki gani, idan na gaya masa wannan magana za ta ɓata mai rai? Eh, za ta ɓata masa rai, to sai ki haƙura. Duk yadda kike ganin in kin faɗa za ki huce, ki abin yana cin ki a ranki, amma in na faɗa zan huce. In dai kin tabbatar da za ta ɓata mijinki rai, malamai suka ce as-sukutu aula min al-kalam. Ki yi haƙuri, ki yi shiru da maganar, ya fi miki alkhairi. Shi yasa masana da suka duba yawan zawarawa wadda auren su yake mutuwa ba wanda mijinsu ke mutuwa ba. Kusan zawarawa biyu ai, akwai wanda auren ta ya mutu, akwai wanda mijinta. To duk zawara wanda auren ne yake mutuwa ba miji ba ne yake mutuwa, ku kula, masana suka ce akwai gudunmawan harci a ciki. Kun yadda? Akwai abin da ba dan mace ta faɗa ba da mijinta ba zai sake ta ba. Yanzu duk namijin da mace ta ce masa idan ka isa ka sake ni, idan uwarka ta haife ka da jini ka sake ni, in kai ba dan guzuma ba ne ka sake ni, in kai dan wanci ce ka sake ni, dan Allah sai mijinta ya sake ta, yanzu me ya jawo sakin? Maganar ta. To shi sa malamai yanzu da ta tauna maganar, ta gane girman maganar, yadda abin ke cinta a zuciya ta daure ta haƙura bata faɗa ba, da sakin bai faru ba. Ko muna ganewa? Shi yasa ake cewa idan mace za ta yi magana ya zama to ta iya tauna magana. Duk abin da za ki gaya mijinki ki tsaya ki gani tukunna wannan abin in na faɗa me zai haifar? Shin zai haifar min da alkhairi ko zai haifar min da sharri? Idan kin tabbatar da sharri magana za ta haifar, wallahi ki haƙura, shi ya miki kwanciyar hankali.
Idan za ta haifar miki da alkhairi, to kuma ki faɗa, kamin ki faɗa kuma sai kin tauna. Allah ya sa muna ganewa. Sannan ana so mace a lokacin magana ta nisanci duk abin da ta san yashishen zance ne. Ta nisanci gulma, ta nisanci munafurci ga mijinta, sannan ta nisanci ba wa mijinta labarin wata mata. Wannan abu guda uku yana iya lalata miki aure. Ke baki iya hira ba, sai dai kullun ki dinga zuwa kina ka mijinki gulma. Ai da muka je gidan biki ai an yi kaza. Ai la ilaha illallah. Dan Allah ku mun shiru. Ai da aka je waje kaza ai an yi kaza, da muka je waje kaza an yi kaza, da muka je waje kaza an yi kaza. Idan ya zama baki da wata hira sai ba mijinki labarin wani abu da ya faru, hankalin mijinki na kai shi wajen ne. Sannan abu na gaba, malamai suka ce idan kika zo ki dinga ba mijinki labarin mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya haramta. Manzo Allah ya ce la tasifal mar'atu li zawjiha, kada matar aure take sifanta wa mijinta wata mata, ka annahu yanzuru ilaiha, kaman yana kallanta. Kai ai da muka je wance kawannan ta da muka je gidan biki ta cire hijabinta, ai bayan fitanka ta cire hijabinta, ka ganta kuwa ya siririya Coca Cola shape, ga gashin ta masha Allah har ka faɗa, ai ga kaga haƙorinta kuwa, ai dan ta sa niƙabi ne, ai kaza ai kaza. Ta gama sifanta mijin sak yarinyar. Sai kuma aka yi sa'a, ashe ke ɗin larura yasa yake zaune da ke, kin yi buskuɗa da yawa. Irin wannan ƴar surutun yake so. Idan ya saba da miki da magariba, ranar sai ya ƙarfe 10 bai dawo ba, ashe ya ji ya sallamo wannan kawarkin ne. Zai ji kuma ya fara ja mata hadisai da ayoyi ba. Dama Allah yana cewa ai matan da aka haramta mana da kannan mu ne da kaza da kaza, dan haka wallahi halinki na ƙwarai yasa ga kuma kima dama tsakaninki da mata akwai amana, naga ya kamata in haɗa ku saboda amincin naku ya ƙara ƙarfi, zumuncin naku ya ƙara ƙarfi, soyayya ku ta ƙara ƙarfi. Wallahi a lokacin da san shi zai shiga zuciyarta sai dai ki ji ana wani labari. Shi yasa malamai suka ce kada ki koyi ya maganar da ba ta da kan gado. Sannan kuma duk maganar da zaki faɗa, ƴan wana mata ku riƙe wannan. Duk maganar da zaki faɗa, duk maganar da zaki faɗa, ya zama in kin faɗe ta za ta ratsa zuciyar mijinki. Za ta ratsa zuciyar mijinki. Duk tsufan mijinki fa kar ki rena shi. Wallahi maganar ke zama za ta dinga ratsa zuciyarsa. Idan kika tashi a bacci da safe sai ki ce masa wallahi wani an waye gari yau kawai na ji soyayyarka ta haukace a cikin zuciyata. Kuma zai yi asali ma jiya faɗa kuka yi fa, da haka ya ma tashi da haushinki. In kika faɗa masa wannan dan Allah a yadda kuka yi faɗa jiya ya kwanta yana jin haushinki, in kika waye gari asuba kika gaishe kika gaya masa haka, dan Allah zai huce ko ba zai huce ba? Na'am. Kai ko saurayi ne kuke tare kuna soyayya a layi, sai kika mai yin wannan yaudarar wawa, sai ɗauka da gaske ne. Allah da gaske zai ɗauka da gaske ne. Ko tashi da safe ina kwana lafiya na gajiya ba gajiya, an sa muku ranar aure, an yi tambaya, an yi izini, an yi komai, an biya sadaki. Wallahi na tashi da wata matsala fa. Subhanallahi, matsalan me? Ce wallahi zuciya ta ce gaba ɗaya ta haukace da soyayyar ka, na rasa inda zan sa rayuwata. Kuma ƙarya ne. Shi sai ɗauka da me ne? A tsakanin ma'aurata wannan ƙarya ita ce manzo Allah ya ce ya halatta a yi. In kin yi malada Allah zai baki. Gashi dai ba haka ba ne, amma mijinki zai ji me? Zai ji daɗi. Shi yasa malamai suka ce idan kin ɓata mijinki rai, ki dinga amfani da kalmomin da za su dinga ratsa zuciyarsa don ya yafe miki. Sai ki ga bai ki ce ka yafe mun ba, sai ki ga ya yafe miki. Allah ya ganar da mu. Sannan mace ta gari ana so ta dinga kulawa da lokutanta. Ta dinga kula da me? Lokutanta. Ta dinga amfanin lokutanta sosai. Ki dinga tsara lokutanki kada su dinga tafiya a banza. Idan sana'a kike yi, to ya zama sana'arki tana amfanar da lokutanki. Idan karatu kike yi, ya zama karatun ki na amfanar da lokutanki. Muna ganewa? Idan kika tashi da safe kika yi sallah asuba, kika yi azkar ɗinki, kika karanta Qur'ani, sai ki ɗauko hula kuma ki duƙufa. Yanzu kin ga a wannan tsakanin kin yi wani abin da zai amfane ki a rayuwa. Sai ki ta ɗinkin hula. Idan an yi sallah sai ki sayar da 7,000, 10,000, kin samu abin da zaki ɗan wa yaran ki kayan sallah ko abin da zai rufa miki asiri. A idan kayan miya ke ƙulla sai ki ɗauko daran ki na kayan miya. Duk abin da kika san shine sana'ar ki, to kada ya zama lokacin kina tafiya a banza, ki dinga moran lokacin ki. Idan baki da abin da zaki mori lokaci, azkar ya ishe ki. Shi yasa Allah yake cewa wadhkurullaha dhikran kathira wasabbihu bukratan wa asila.
Fadhkuruni azkurukum washkuru li wala takfurun. Allah ya ce ku ambace ni, wadhakirin Allah kathiran wadhakirat adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ki dinga ambatan Allah da yawa, subhanallahi babu adadi, salatin annabi babu adadi, istighfari babu adadi. Qur'ani ne ki ɗauko ki ta karanta, musamman yanzu a Ramadan. Mace ta gari abun koyi ana so ta dinga moran lokacinta. Mun gano na abin? Sannan kuma ta dinga ƙoƙarin ci gaba da iliminta. Iliminki na addini kullum ya zama yana ƙara gaba, kar ya zama iliminki kullum a waje ɗaya yake. Wai kina zuwa makaranta kullum, ina ne karatun ku? Kice har yanzu muna halatti alal insanu. Yayi shekara na ƙara baki kuɗin mota kina zuwa makaranta, kice yaya? Kice har yanzu ba mu gama halata ka hadisul gashi ba fa. Shekara ɗaya kuna halata ka? Ya kamata idan kina matar aure, kina so ki zama abun koyi, ya zama iliminki yana ci gaba da tafiya, ya zama iliminki yana ƙaruwa. Haka iliminki na rayuwa, idan Allah ya sa ke ƴar boko ce, to iliminki na rayuwa ya zama yana ƙara ƙaruwa. Sannan malamai suka ce a bayan nan ya zama idan ke mai dukiya ce, ke mai neman kuɗi ne, ki dinga ƙoƙari wajen haɓakar da sana'arki. Musamman zamaninmu na yanzu, nakan gaya muku, kun gani namiji ne ba? Wallahi maza ba sa son liability duka. Wannan gaya muku tsakani da Allah ne. Idan dai namiji ba wai addini ya ratsa shi sosai ba, wallahi namiji baya so ya ɗau mace ta ɗaura mai ɗawainiya gaba ɗaya. Namiji baya so. Komai shi zai mata. Za ta je salon, shi zai bata kuɗi, kuɗin kitso shi zai bata, kuɗin lalle shi zai bata, komai. Mazan yanzu da muke tare su ba sa son irin wannan macen. Shi yasa duk wanda ya zo neman aure zaki je na cewa malam tana dan aiki hakan nan. Wallahi yawanci yanzu wanda suke zuwa neman matar mace aure ba, zaki ja tambaya suna dan aiki, tana dan aiki hakan nan. Shi burinsa shine ya zama kada ta daura mai ɗawainiya gaba ɗaya. Ko muna ganewa kuwa? Shi yasa a musulunci ake so mace zama tana da sana'ar yi. Shi yasa na gaya muku matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Ummu Salama, sana'a ta jima ne. Mazalla ya taɓa zuwa ya same tana jima, tana ƙofar ɗaki ta shimfiɗa fata tana gogewa, tana cire fata, tana cire abin nan ɗin gashin. Sana'a ta kenan jima. Allah ya sa mun gane. Dan haka ana so mace zama tana da sana'ar yi dan ta haɓakar da dukiyarta. Sannan kuma ana so kullum mace ka ƴan wa albishirinku. Albishirinku. Ban ji ba? Na fasa faɗa. Kafin Hausawa su ɗauki magana cewa ba a mace tsohuwa sai wadda bata kula da kanta ba, malaman musulunci suka fara magana. Duk mace ta gari, mace ta gari ba ta yadda ta tsufa Allah. Yanzu ku duba matan inyamurai dan Allah. Ku duba matan arnadi. Kuna ganin su ai? Na dab azumi mun shiga NAPEP da wata Kristan. Wallahi yadda na ga ta yi kwaras, ta yi wanka. Na yi tsammanin budurwa 'yar shekara 20 ce. Amma kusa abin mamaki? Kusa abin mamaki? Tana gaban NAPEP ne, ni ina baya. Ta sa irin gashin su na kanti ɗin nan. Kusan akwai ɗan gashi ta wajen ƙeƙe ba? Wallahi sai na ga furfura ne gashin ta gaba ɗaya shi fari ne. Amma ta yi wanka iya wanka, ta sha wanka iya wanka. Kada ya zama wai dan saboda kin fara girma ki daina kwalliya. Ina gaya muku gaskiya ne fa, wannan gaskiya ko ƙarya dan Allah. A rayuwar matanmu na Hausawa ne ko matanmu na Arewa, za ki ga idan yaro ya gama mashi ta yi kwalliya da daddare sai fara kuka, ya ɗauka ina za ta tafi. Gaskiya ko ƙarya? A ƙoƙari ta dan Allah. In ya gama mashi ta yi kwalliya sai fara kuka, ya ɗauka ina za ta tafi? Anguwa. Shi bai gama mashi ta saba kwalliya ba sai za ta je ta ina? Anguwa. Ana so mace, malamai suka ce ana so mace a koda yaushe ya zama tana ƙoƙarin mai da kanta yarinya. Muna ganewa? Da ya za ta mai da kanta yarinya? Abubuwa da yawa musulunci ya gaya mana wajen yadda mace za ta gyara jikinta. Yadda mace za ta gyara jikinta gaba ɗaya. Kanki yadda za ki gyara shi ba zai lalace ba. Matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin matan Annabi akwai wadda take haɗa man riɗi da man zaitun, tana haɗawa tana shafawa a gashinta. Matar Annabi ce. Aka ce me yasa yake haka? Malamai suka ce saboda yana sa gashin ta yi laushi, yayi baƙi kuma ya gagara zubewa.
Gashin ba zai taɓa curewa a waje ɗaya ba. Ba a so ki zama macen da za ki sati 3, wata ɗaya da kitso a kanki. Kanki har sai ya dankare, ya fara yin wani gari-gari, sannan za ki je ki tsefe. Ba a so. Ana so kullum kike gogayya da 'yan matan layi. Wallahi azim, kike gogayya da 'yan matan layi. Idan kin ga sun ciro wani sabon ɗaurin ɗan kwali, ke ma a yi ta da ke. Wani sabon ɗinki ya fito, kafin a ce ya shahara a gari kowa 'yan matan layi sun yi sun ɗauki hankalin mijinki, ke a ga kin fara. Wallahi kada ki rena kanki. Akwai mutumin da a ƙiyasi na bashi ya kai shekara 65. A ƙiyasi na bashi 65. Amma yana son ya ga matansa 'yan ƙwaras hakan nan. Su kuma matan nashi sun tsofe tare da shi. Shi kuma yana so kullum ya ga sun dawo 'yan mata. Su kuma matan ba sa ba da gudunmawa, ɗan abin da za su iya ma sun kasa yi. Kun san me da tashi maganin su? Ya je aure yarinya ya shekara 18. Hasbunallahu kuma? Me hasbunallahu a ciki? A ƴaƴansa ma akwai da sun giggirme ta. Amma ya aure budurwa ya 18. Ya ce ko abin da nake so shine ga kullum kina mun wankan mugunta. Kuma haka suke rayuwa, tana masa wanka iya na mugunta. Da matan shi tsofin suka tada hankali sai ce babu wani abin tashin hankali a ciki, babu faɗa, kowa ta tafi gidansu na sake ta. Yayi laifi ba? Wato abin da ya sa musulunci ku yake kawo wannan tsare-tsaren dan a tare irin wannan barnan ne. Idan matan suna kwatanta abin da za su iya, suna rage barnar da ake kallo, dattin da ake kallo suna ragewa, tsufan suna rage shi, wani abin ba zai faru ba. Manyan mata da suke neman mata a layi, manyan maza kai da suke neman mata a layi, duk daga ciki akwai irin wannan gudunmawar. Allah, duk daga ciki akwai irin wannan gudunmawar. Zaki ga an ɗauko babban mutum karuwa a layi, ta fi matar shi ta gida shekaru. Billahi azim, karuwa an ɗauko masa, amma ko matar shi ta gida ma ta fi ta ƙarancin shekaru. Karuwa ta fi matar shi tsufa, amma saboda ta gyara jikinta, ta yi cip cip, ta yi wanka, ta kikintsa, sai kiga yana kallon ta a matsayin mace, yana kallon matar shi mai ƙarancin shekaru ba mace ba. Shi yasa malamai suke cewa mace ana so ya zama a kore yaushe ta dinga ƙoƙarin ya za ta mai da kanta yarinya. Kun gane sannan kuwa? Ba mu ce ki bleaching ba, ba mu ce ki wani abu na sabon Allah ba. Abin da ake faɗa shine ya za ki gyara jikinki, ya za ki gyara rayuwarki. Idan kika tashi da safen nan, ki wanke bakinki, ki wanke fuskarki, ki dan shafa mai, ki sha mai a bakinki, ki dan sa kwalli. Hakan nan mijinki ne ganki da yar dama dama, hakan nan tsufar da ka ta fito da yawa da yawa. Allah ya sa mun gane. Dan Allah, wai me yasa an tambaye ku, me yasa mace kamun ta aure zaki ganta masha Allah kaman ba ita ba, amma daga ta yi aure ta haifi ɗa ɗaya ko yaya biyu shikenan sai ta zama wata asha asa a gabara, za ta haukace ta rikice ta zama wani abu daban. Mun sani akwai gudunmawar maza da ba sa taimakawa, amma ke a matsayinki na mace akwai abubuwan da za ki iya yi. An gane? Kullum nakan ba mata shawara, ni bana ganin hujja ne ki ce mijinki bai siyo miki abin da zaki gyara kanki ba, bana ganin shi a matsayin hujja. Da Allah jan baki ba akwai na 200 ba? Na 50 ma? Man bakin nan ba akwai na 200 ba? Gazal nan ba akwai na 50 ba? Idan kika samu jan baki da man baki da gazal da foda 200 ko 500 ba ta ishe ki wata kina shafawa ba? Yanzu akan wannan abin da zaki kashe 1000 kina sana shi ne sai ki rigima da mijinki? Sai kin tsaya kina cewa mijina ne bai siya min ba, ai shine bai siya min ba. Idan na yi magana da mata a gaishe ce to malam ai mazan ne ba su kawo ba. Abin 1000 ne ba za ki iya ba? Ko da shike baku da laifi. Akwai matar da yar makarantar nan ce mijinta ya min wani korafi. Yace malam matan ne dai mu roki Allah ya sa mu aljanna da su. Nace me yasa? Yace malam mata ta bata da lafiya. Ina wajen aiki. Ta siya Sodrex kanta yana ciwo kamar zai fashe. Ta siya Sodrex naira 50 ta sha sai ta warke. Da ya dawo a kasuwa sai ta ce masa, da ya dawo wajen aiki sai ta ce masa ina bin ka 50. Sai ya ce Allah. Ya ce Allah da ikonsa. A ce fa ne kika cika min yau kuma baki bace da girki? Ta ce aka kawo dai tukunna sai ma bayani. Sai ce a ki min bayani. Ta ce ɗazu bayan fitan ka kaina ya fara ciwo.
Na siya soda da sun 50 na sha, da haka yanzu na warke, yanzu ba na 50 dina. Dan Allah wa ya sha maganin? Kuma tana sai da mai a gidanta fa, tana sai da irin man abinci haka, tana dan sana'a. Amma 50 ya ce min malam tun daga dale taho har nan ya kawo min karanta. Ya ce min malam yanzu kenan a rayuwarmu bayan Allah nan ba za su iya taimaka mana da koda naira 50 ba abin da ya shafi rayuwarsu su. Yanzu dan Allah macen da ta siya maganin naira 50 ta sha ta ce sai an biya ta, irin wannan tana da hankalin da za ta siya kayan kwalliyan 1000 ta mijinta kwalliya? Yar makarantar nan ce fa, kar ku je da nisa fa. Yar makarantar nan ce. Allah ya sa mu yi ta aljanna. Idan kina so ki burge mijinki, ki masa kwalliya da abin da ba shi ya siya ba. Abu biyu malamai sukan ce yana tada miji hankali. Abu biyu yana tada miji hankali. Ki dafa abin da ya san ba shi ya kawo kuma yana so. Mun ji ɗaya? Wannan abin ki dafa ya san ba shi ya kawo kuma yana so, ki dafa. Mijinki misali yana son soɓo ko yana son jinja. Kin sani yana so, amma da ya tashi ya ce fa ne bai yi da shi ba. Idan ya zo zai yi buɗe baki, sai ki siya soɓon ki na 100, sigan ki na 100, flavor ki na 50, sai ki kashe 250 sai ki ajiye mai soɓo. Ya zo ya ga soɓo ya san ba shi ya kawo ba. Malamai suka ce wannan abin da zaki wa mijinki ya ga kin dafa abin da ran shi yana so ba shi ya kawo ba. Malamai suka ce ko faɗa kuka sai kun shirya. Shi yasa masana suke cewa idan kuka yi faɗa da mijinki, in kuka yi faɗa, suka ce ba da haƙurin abincin da miji ya fi so ya fi tasiri akan ba da haƙurin baki. Ku gane Hausan nan. Ke ce kuka yi faɗa da mijinki da safe kan ya fita. Da ya dawo da magariba sai kika daure, kina da ɗan dubinki ɗaya wanda kika sata a kuɗin cefane. Eh, ko kuma Allah ya sa kika yi sana'a kika samu. Sai ki ɗauki wannan kuɗin sai ki sarrafa abin da yake so. Malamai suka ce ba sai kin zo kin bashi haƙuri ba. Idan ya zo ya buɗe abincin, idan irin mijin, akwai mijin da in ya zo in mace ta mai laifi baya cin tuwon ta ai. Idan irin wannan miji daga kin ji ya ƙwanƙwasa ƙofa, kafin ki buɗe mar ƙofa sai ki buɗe tuwon. Wanda ya fi so din sai ki buɗe ki ajiye mar a ɗaki ko a falonsa. Daga ya buɗe ƙofa ya shigo ya ƙi kula, kin ce sanda zuwa, ya sake ɓata rai. Idan ya shigo kinga ƙanshin abincin zai ji hankalinsa ai. Idan ya ga abincin nan dama ran shi yana so. Wannan haƙuri, ba da haƙuri ta hanyar yi masa abincin da ran shi yake so, malamai suka ce ya fi ba da haƙuri ta hanyar yi haƙuri da baki. Idan ya zo ya sa abincin a gaba sai kiga ya tun dai baya son ya kalli abincin kuma ran shi yana so. Shi bari dan taɓa in ji ko yayi daɗi. In ya cokali ɗaya biyu waje zai samu ya zauna. Can sai ki ji ya kira ki, ke zo, sai ki ce to zauna a nan. Duk barazana ne fa, wallahi ya haƙura. Ke zo, to mai gida zauna a nan, sai ki zauna. Daga yau abin da kika min ɗazu da safe kar ki sake, dan na yafe miki. Tun fita na na yafe. Ƙarya yake, tuwo ne yasa ya yafe. Wallahi sai ki ce dan Allah ka yi haƙuri, ya ce ba zan yi haƙurin ba, so nawa kina mun. Amma sai ki masa abincin da zai ja hankalin sai yafe miki. Shi yasa malamai suka ce da dafa abincin da miji yana so bai sani ba, da yin kwalliya da abin da namiji ba shi ya siya ba ya gani a jikinki, ya fi faranta masa rai, ya fi faranta masa zuciya sama da abin da shi ya siyo miki. Akwai matar da mijinta kullum baya son kallonta sosai hakan nan. Eh, baya son, shi baya son ma kallonta sosai saboda gata nan ta zama wata kucaka hakan nan. Sai nace mata ki san me zaki? Tace ma, nace dan kayan na zamani kina da su? Tace malam bai siya ba. Nace kina sana'a kina jira siya siya miki? Dan Allah ki je ki nema ki siya. Ta da samu wata jar rigar ta Body Hop. Wannan fa kafin azumi ya kai ba. Ta nemi siket ɗinta mai kyau. Kisa Allah da ta yi wanka, mijin ya shigo da daddare. Ta ce min da ta zo wucewa ta aje masa abinci. Bayan ta wuce ya kamo hannunta ya je ya ce ban gama kalla ba kika wuce. Wannan duk azumin nan aka yi wannan abun fa. Har yana cewa ƴaƴansa, yana cewa ƴaƴan shi ku kalli mamarku dan Allah. Ita ma abin ya bata mamaki wai. Wai ku kalli mamarku dan Allah yau bata yi kyau ba. Da Allah yanzu wannan cin fuska ko ba cin fuska ba. Amma wa ya jawo? Ita ta jawo. Shi yasa ake so a mace a koda yaushe ki zamanto kina ƙoƙarin mai da kanki yarinya. Duk wani abu na kwalliya da ya fito ki siya, Wani ribom ne ya fito ki siya, wani hijabi mai kala biyu, sama daban ƙasa daban, kawai ki siye. In yan mata ba yanzu akwai sabon hijabi ba? Babu a nan ko? Wani mai saman shi daban ɗin nan, ƙasa daban, kawai ki siya. Allah yana ta gani mata suna ta wulga da shi a layi, in ya shigo gida bai sani ba, kawai sai ya ganki da shi ke ma. Ke kuma wannan fa ce wallahi siya maka ne kawai, in siya ma an gana burge ka da shi. Ce kai ni zan biya kuɗin hijabin nan, kuma sai ya biya. Allah ya sa muna ganewa. Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, gobe za mu ƙara shi gabobi guda 9 akan yadda mace abin koyi ya kamata ta zamanto. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan mai tambaya tana cewa ina da tambaya. Malam, na raka mai gidana wajen mai magani, ya mishi tofi a ruwa, a ruwan Zamzam, kuma ya mishi a fuska ma, sai daga baya ake cewa boka ne. To malam, shin muna da laifi? A lokacin da kuka je wajen mutum ba ku san boka ba ne, kuma abin da yayi yanzu, abin da kika faɗa bai saɓawa abin da musulunci yayi ba, dan a mutum tofi a ruwan Zamzam wannan musulunci ne. A mutum tofi a fuskan yana da ciwo a fuska, wannan babu laifi, musulunci ne. Amma daga lokacin da kuka san cewa aka gaya muku cewa boka ne, kuma aka ba ku tabbacin cewa boka ne, to yanzu daga lokacin ne ba za ku sake zuwa ba. In kuka sake zuwa ba ku da sallan kwana 40, kuma kafirce, kun fita cikin musulunci. Da haka amma zuwan da kuka yi a baya na ba ku sani ba, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, kuskure ne, Allah madaukin sarki ya yafi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin
Malam, na tabbatar da mata za a raba kayan.
kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid.